Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli cikakkun labarai daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi sauye-sauye ga waɗanda ya yi wa afuwa. Gwamnatin tarayya ta ce har yanzu ta fi baiwa ɓangaren tsaro muhimmanci, yayin da ta sake musanta labarin da wasu a ƙetare suka ce ana yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta nuna damuwa kan fifita yankin kudu wajen ɗaukar ma'aikata a hukumar kwastam a kan arewa. Babban hafsan sojin ƙasa Manjo Janar Waidi Shu'aibu ya sha alwashin kawo ƙarshen 'yan ta'addan Lakurawa a faɗin Najeriya. Masu sauraro, assalamu alaikum. A yau muna Laraba, 7 ga watan Jumada Ula, shekarar 1447, wanda ya daidai da 29 ga watan Oktoba, shekarar 2025. Kanun labaran kuka saurara, sai ku gyara zama don jin cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Amina Abdulrahman Hassan. Shugaban masu rinjaye na Majalisar Dokokin Jihar Kano, Honorable Lawan Hussaini Dala, ya zargi hukumar hana fasa ƙwauri ta ƙasa kwastam ya yi ƙorafi bisa rashin adalci da aka yi wajen ɗaukar ma'aikatan da hukumar ta yi. Yana mai bayyana cewa an fifita yankin kudancin ƙasar nan, wanda hakan ya saɓa wa ƙa'idar tsarin tarayya. Hussaini ya bayyana hakan ne a zaman majalisar na yau Laraba. Ya ce tsarin ɗaukar ma'aikata ya kasance babban rashin adalci da rashin daidaito, kamar yadda jihohin kudu maso yamma suka samu mafi girman kaso idan aka kwatanta da takwarorinsu na arewa. Shugaban masu rinjayen ya ce kamata ya yi a yi adalci a wajen ɗaukar ma'aikatar, amma sai dai hukumar ta fifita wani ɓangare akan wani ɓangaren. Ya ce yana ƙalubalantar yanayin da hanyoyin da aka bi wajen ɗaukar ma'aikatan a hukumar, yana mai cewa suna ganin alhakin gwamnati ne ta samar da adalci akan haƙƙin al'umma, sai dai kuma bata yi hakan ba. A cewarsa, a cikin ma'aikata 1,785 da aka ɗauka a faɗin ƙasar nan, yankin kudu maso yamma ya samu sama da rabin adadin, inda Legas kaɗai ta samu 207, Ogun ta samu 145, Ondo ta samu 132, Osun 127, Oyo 108, sai Ekiti 90. Ya ce Kano kuwa ta samu 31 kacal, Katsina 20, Jigawa 18, Zamfara 16, wanda hakan ya nuna gaba ɗaya yankin arewa maso yamma ya samu kusan kashi 7 cikin ɗari na adadin da aka ɗauka. Dala ya kuma yi kira ga majalisar da su tattauna da mahukuntan gwamnati, majalisar zartarwa da hukumar fasa ƙwauri tare da buƙatar duba matakan ɗaukar ma'aikatan don tabbatar da adalci da nuna kulawa. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi sauye-sauye ga waɗanda ya yi afuwa. Abubakar Murtala Ibrahim na ɗauke da labarin.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanya hannu kan takardun ba da afuwa da sassauci ga wasu mutane da aka yanke wa hukuncin bisa laifuka daban-daban a wani mataki na aiwatar da ikonsa na yin afuwa bisa kundin, wato bisa yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanadi. A cikin wata sanarwa da mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan harkokin labarai Bayo Onanuga ya fitar a ranar Talata, shugaban ƙasar ya ce ya ɗauki matakin hakan ne bayan tuntuɓar majalisar ƙoli ta ƙasa da kuma wato samun ra'ayin jama'a kan batun. Sai dai bayan sake duba jerin sunayen waɗanda za su ci gajiyar afuwar, an cire waɗanda aka samu da manyan laifuka irin su garkuwa da mutane, safarar miyagun ƙwayoyi, cinikin mutane, zamba da ma aikata laifin kisan kai. A cewar fadar shugaban ƙasa, wannan matakin ya zama wajibi saboda laifukan da suka shafi tsaro da tsarin su, wato tasirinsu ga al'umma, da kuma buƙatar kare haƙƙin waɗanda aka zalunta da kuma ƙarfafa gwiwar hukumomin tsaro. Sanarwar ta ƙara da cewa an tura sabuwar takardar sunayen waɗanda suka cancanci afuwar zuwa hukumar kula da gidajen gyaran hali domin aiwatar da shi. Shugaba Tinubu ya kuma bayar da umarnin manya, wato ya kuma bayar da umarnin mayar da ofishin sakatariyar kwamitin ba da afuwa daga ma'aikatar ayyuka na musamman zuwa ma'aikatar shari'a ta tarayya.
Bugu da ƙari, shugaban ya umarci babban lauyan ƙasa da ya fitar da sabbin ƙa'idoji da za su jagoranci tsarin ba da wato afuwar nan gaba, ciki har da shawarwari da hukumomin shari'a kafin ɗaukar mataki. Shugaban ƙasar ya gode wa jama'a da masu ruwa da tsaki bisa shawarwari da suka bayar, tare da tabbatar da ƙudurin gwamnatinsa na inganta tsarin shari'a da tabbatar da adalci a Najeriya.
A nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta kama wasu masu garkuwa da mutane tare da kuɓutar da wasu a jihar. Khadija Ahmad Tahir na ɗauke da ƙarashin labarin.
Rundunar 'yan sanda a jihar Bauchi ta samu nasarar kama wasu mutane da ake zargi masu garkuwa da mutane ne tare da ceto wasu mutanen. Kwamishinan 'yan sandan jihar ne ya bayyana hakan a yau Laraba, inda ya ce sun yi nasarar ceto mutane biyu tare da kama wasu mutane biyu da ake zargi masu garkuwa da mutane ne da suka yi garkuwa da waɗanda aka ceto. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, Ahmad Wakil, ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da aka raba wa manema labarai. Wakil ya ce a ranar 25 ga watan Oktoban 2025, Stelle Abuchi da ke zaune a Wuntin Dada a Bauchi, inda ya shigar da ƙorafi kan cewa wasu mutane biyar na masa barazanar yin garkuwa da shi, inda kuma ya gudu, sannan suka ce za su yi garkuwa da budurwarsa mai suna Joy Stelle, 'yar shekaru 23, da kuma abokinsa Adam Bala ɗan shekaru 24. A cewar Wakil, wannan rahoto da suka samu ya sanya shugaba wato kwamishinan 'yan sanda yin bayar da umarnin yin bincike tare da bin sahun waɗanda ake zargi a wata jar mota ƙirar wato Marsandi da suka bi hanyar gidan mai na Jos don tserewa. A yayin sumamen an kama wani mutum ɗaya mai su wato da ake zargi mai suna Abubakar Musa mai shekaru 20 wato 32, mazaunin garin Jos, tare da ceto mutane wato mutane da aka yi wato mutanen da suka yi garkuwa da su. Binciken farko ya bayyana cewa masu garkuwar da mutane sun nemi kuɗin fansa naira 400,000, yayin da kuma suka karɓi naira wato 60,000 daga hannun waɗanda suka yi garkuwa da su tare da wasu muhimman kayan su. A yayin da suka ƙara tsananta bincike, sun kuma kama wani mai suna Ɗahiru Umar mai shekaru 31 da ake wato ɗan garin 'Yan Doya a Jos, wanda daga nan ne wato wanda yake da cikin shaidu kan lamarin da ya faru a yayin sumamen. Kazalika ya ce wannan ƙoƙari na rundunar ta yi ya yi sanadiyyar kama sauran waɗanda ake zargi da suka haɗar da Ibrahim Hassan da wato wanda ake kira da AKA Figo da kuma Musa wanda aka bayyana sunansa a matsayin mahaifi. Daga ƙarshe ya ja hankalin al'umma da su ci gaba da bawa al'umma goyon baya don tabbatar da tsaro da kuma zaman lafiya a jihar Bauchi. Wakil ya kuma ce kwamishinan 'yan sandan jihar CP Sani Olomo wato Omolori Aliyu ya bayar da umarni da a miƙa lamarin zuwa babban sashen bincike na manyan laifuka na jihar domin faɗaɗa bincike.
To an gaida Khadija. Masu sauraro, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafinmu na Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram har ma da X. Za kuma ku iya bayyana ra'ayinku akan lambobin waya na kamar haka: 07060859911 ko kuma 08096399266. Ku dakace mu.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man vegetable oil. Babu shakka man girki na vegetable oil tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Yani Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban.
To barkanmu da dawowa. A nan kuma gwamnatin tarayya ta ce har yanzu ta fi baiwa ɓangaren tsaro muhimmanci yayin da ta sake musanta labarin da wasu a ƙetare suke cewa ana yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi. Abubakar Murtala Ibrahim na ɗauke da ƙarashin labarin.
Ministan yaɗa labarai da wayar da kai a Najeriya, Alhaji Muhammad Idris, shi ne ya bayyana haka, wanda ya ce gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu tana mai da hankali ne wajen magance matsalolin tsaro a ƙasar domin tabbatar da tsaro da walwalar 'yan ƙasar. Da yake bayani a cikin wata hira da gidan talabijin na CNN ya wato aka yi da shi a birnin London a daren jiya Talata, Idris ya sake musanta ikirarin da wasu jami'an ƙasashen waje suke yi kan cewar 'yan ta'adda a Najeriya suna yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi. Ya bayyana cewar irin waɗannan ikirari ba su da tushe balle makama, haka kuma suna haifar da ƙiyayya da kuma haddasa zaman lafiya a ƙasar. A cewarsa, masu yaɗa irin waɗannan labaran suna taimakawa 'yan ta'adda ne saboda manufar 'yan ta'addan ita ce su haddasa rikici tsakanin Musulmi da Kirista a Najeriya. Ya ƙara da cewa Najeriya ƙasa ce da ta yarda da bambancin addinai da dama, domin haka yaɗa irin waɗannan labarai na iya haifar da rashin jituwa kuma zai haifar da rarrabuwar kai. Ministan ya kuma gamsu da cewar akwai matsalolin tsaro, amma kuma gwamnatin tana ɗaukar mataki masu tsauri domin magance matsalar. Ya bayyana cewar gwamnatin ta ƙarfafa rundunonin tsaro tare da zuba jari a fannoni kamar noma da ayyukan jinƙai domin ƙarfafa zaman lafiya.